محمد نبينا نور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, da farko muna marhabantar ka da kuma yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu.
To insha Allah a ci gaba da gabatar muku da bayanai dangane da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci. A yau za mu tashi a gabar da muka kwana a shirinmu da ya gabata, inda malam yake yi mana bayanin waɗansu yanayi da bai halatta ko bai kamata a nemi auren mace a cikinsu ba. Akaramukallah, bismillah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna bayani akan wani yanayi da baya halatta mutum ya nemi auren mace a ciki har sai ya jira wannan yanayin ya wuce. Wanda muka yi bayanin mace mai takaba ba a cewa ana son ta za a aure ta alhalin tana cikin takaba. Amma ana iya yi mata jirwaye mai kama da wanka, ko a yi mata shagube, ko kuma a nuna ta wata hanya ana santa wanda ba ƙarara ba ne, kamar da Alƙur'ani ya faɗa. Sannan na biyu, matar da take yin idda na saki ɗaya ko biyu, wannan baya halatta a nemi aurenta ko baya halatta a yi mata jirwaye mai kama da wanka domin matar wani ce. Sannan na uku muka yi bayanin matar da aka sake ta saki na uku. Wannan matar an yi saɓani kan cewa za a iya bayyana mata ta wata hanya ana santa ko ba za a bayyana mata ba, amma dai ba za a nemi aurenta tana cikin idda ba ko da na saki uku ne wanda an san babu komai a ciki. Na huɗu, matar da suka rabu da mijinta saboda an gano auren da suka yi bai cika sharaɗin aure ba, kamar babu waliyi, ko kuma an yi auren nan a cikin idda, ko kuma tana da aure, ko abin da ya kama da haka, wannan in aka ɓata shi to shi ma baya halatta mutum ya zo ya bayyana yana son wannan mata. Ko aka raba auren saboda mijin bai da lafiya akan wata cutar da ba warkewa zai ba, in tana yin idda a wannan lokaci ba zai ce yana neman aurenta ba. Ko mijin ya ɓata, ko ake jin ya mutu, ko ya shekarun da ba a jin zai dawo, mace ta je aka yi mata saki a kotu, to shi ma ba za a ci ga neman aurenta ba sai ta gama wannan idda tukunna. Da ko matar da muka ce ita kuma tana yin zina ko ta yi zina, to sai ta yi istibra'i tukunna bayan tuba, sai kuma an yi gwajin lafiyarta, kana mutum yake da dama ya je ya aure ta. To sannan ko muka yi magana akan mutum ya nemi aure akan neman auren ɗan uwansa. Mun yi bayani cewa wannan abin me ake nufi da shi. Abin da ake nufi da shi shine ba wai ana nufin farkon zuwa nema ba. Idan mutum yana neman aure, kai ma kana iya zuwa ka ce kana so domin takara ce. Amma idan matar ta nuna ga wanda take so, ta karkata zuwa gare shi, to baya halatta ka yi amfani da ƙarfi ko da iko ko da mulki ko da kusanci da iyayenta ka murɗe wancan wanda ya daidaita da ita ka shigar da kanka. Wanda in hakan ta faru, akwai malaman da suke ganin auren ka yayi, amma dai ka ci zalin mutumin can, sai ka nemi afuwarsa. Da kuma malaman da suke ga auren ka kwata-kwata bai yi ba, domin ka saɓawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a gaya maka a hadisin Bukhari da ya zo da Muslim cewa baya halatta ka nemi aure akan a neman auren ɗan uwanka har sai ya aure ta tukunna sun rabu, ko kuma ya barta ba tare da ya aure ta ba. To a nan wasu kan fake da abubuwa guda biyu. Wani ya ce ai abin da ya sa na shiga neman auren dan na ga bai dace da ita ba ne, ni ne na fi dacewa da ita. To ya za a yi ka san kai ka fi dacewa da ita ko ba kai ka fi dacewa da ita ba? Wasu malaman suna ga idan mai neman aurenta ɗin fasiki ne, kai kuma nagartacce ne, to kana iya neman aure akan neman aurensa domin kai ka fi shi cancanta. Wasu saboda manzo Allah ya ce baya halatta ga mumini, saboda haka kaga wanda yake imaninsa bai cika ba ko bai kai ba, shi ba za a bashi wannan damar ba. Wasu malaman suka ce a'a, mutuƙar dai sun riga sun daidaita.
To ba ka da iko ka zo ka ce za ka ture shi, domin ai ƙara ma ka wa muminin, don shi ne wanda zai yi haƙuri. Wani ɗin fasikin in kai masa haka, to ma ka daɗa ziga shi ya san cewa ashe ku masu addinin ma ba ku da mutunci. Kaga ka daɗa zurfafa shi a fasikancinsa, kuma yana iya ɗaukan kowane irin mataki wanda zuciya za ta kai shi, wanda har kisan kai an taɓa yi a haka. Wani ya zo ya sha wahala da yarinya tun kana ƙarama yake ta reno ta har ta kai lokacin munzalin da za ta yi aure, wani ya zo ya nuna masa ƙarfin kuɗi, ya dinga ruwan kuɗi ga dangi ga iyaye, sai kawai aka dinga cewa wannan ai yarinya ce mai farin ƙashi, mai arziki ya faɗo. Saboda haka aka wulaƙanta wancan, wanda hakan har ya kai ga salwantar rai. To kaga baya halatta a nuna fin ƙarfi a wajen aure, a ture wani wanda ba shi da gata, a kawo wani da ƙarfi a sa. Ko kuma wani abu da mata suke yi, idan wani ya fito neman aurenta sai a yi ta jan ƙafa ana jiran wanda ya fi shi ya fito.
Ya fito, eh.
An ajiye shi kamar safaya taya ko standby. Saboda haka idan wani ya fito an samu wanda ya fi shi, shikenan sai a yi da wancan, shi sai a ba shi haƙuri. Idan kuma wani bai fito ba, dama ana da wannan a hannu.
Sai a lallaɓa haka.
Sai a lallaɓa haka a yi. To wannan ba daidai ba ne fi sabila, ana riƙe da wani ana hangen wani. To wannan ba daidai ba ne. Sannan akwai wata al'ada ma da suka fito da ita yanzu, cewa idan mace ta yi aure sai ta dinga shan maganin da ba za ta ɗau ciki ba. Wai sai ta kama shekara 2 tukunna ta ga yanayin gidan. Idan ta ga gidan da za ta iya ya karɓe ta, ya yi mata yadda suke so, to sai ta saki jiki, sai a ci gaba da haihuwa. Idan kuma auren bai mata ba, ko mijin bai mata ba, ko yanayin zamantakewa bai mata ba, to dama babu zuriya, saboda haka sai a rabu. Da yawa ana kawo wannan yanzu, wanda shi ma ba daidai ba ne, domin aure ba a masa hukunci daga waje. Kuma an shigo wani abin akan fara shi da matsaloli, ƙarshe sai ya juye zama alheri. Wani abin a fara shi da alheri ya juye ya koma matsaloli. Saboda haka mace abin da za ta yi, ta roƙi Allah, Allah na yi auren nan ne domin in bauta maka da shi. Duk abin da ka san zai kawo min cikas a cikin auren nan, na shina ban shina ba, dama ta yi istikhara, shi ma istikhara. To me kuma za a zo ana cewa sai na shiga gidan na gwada tukunna zama na da mijin, idan na ga wato akwai sakin jiki in saki jiki ne abin nan, in kuma ban ga yayi min ba to shikenan sai dama ban zauna ba sai in fito. To wannan ba daidai ba ne. To sannan za a iya zuwa neman shawararka ko bayaninka game da wanda ya fito neman aure. Ka san ana wannan. Uba ya zo ya tambaye ka cewa na ga wannan abokinka ne ko maƙocinka ne ko kuna tare kullum. Wataƙila za ka fi ni sanin halinsa. To ya fito ya ce yana son ‘yata. Saboda haka tsakaninka da Allah me ka sani game da shi? Kai kuma ka san ba shi da kirki. To a nan kaga an sa mutum a tsaka mai wuya. In ka ce ba shi da kirki ba za a ba shi aure ba. Wataƙila kuma in ya ji kai ne ka soke shi, to shi kenan kun ɓata da shi. In kuma kai shiru ka ce yana da kirki aka ba shi, to kuma uban yarinyar da kai zai yi kuka, domin ya amince maka cewa ba za ka gaya masa magana da bata dace ba. To a nan dole dai mutum ya zaɓi bayani na gaskiya. Wai za qultum fa'adilu. Allah ce duk abin da za ku faɗa to ku faɗi na adalci, ku yi adalci a cikin maganganunku. Saboda haka idan an tambaye ka gaskiya abin da ka shina game da mutum ka faɗa. In yana da wasu siffofi masu kyau, yana da wasu siffofi kuma na zargi, to ka faɗi masu kyan, ka faɗi kuma na zargin. Ko kuma ka taƙaita akan iya abin da aka tambaye ka. Cewa yana da sana'a, ka ce eh, iya sani na yana da sana'a. To kakkai sharhin abin da ba tambaye ka ba. Amma ya ce da Allah me za ka ce game da mutumin nan, kaga ya buɗe maka ƙofa, ka gaya masa komai da komai. Amma in abu ɗaya zo tambayar ka, da Allah mutumin nan ya ce shi ɗan mutumin nan ne, ɗansa ne? Ka ce eh ɗansa ne. Kenan. Wallahi wani ne ya zo neman aure guri na, amma ya ce min abokinka ne, haka ne? Ya ce eh abokina ne. Kaga iya inda ya buɗe maka nan za ka yi. Kaga ce to duk da abokina ne fa ba kullum muke haɗuwa da shi ba, ba mu da alaƙa, ba mu da kaza.
Kawai ka faɗi abin da
Yau ka faɗi iya abin da aka tambaye ka, tunda shi aka tambaye ka kawai. Amma idan ba haka ba, in an nemi bayani aka ce to da Allah me zaka ce game da wani, to ana an buɗe maka ƙofa sai ka yi bayani filla filla, dalla dalla, domin kada a ginu akan abin da ka faɗa, kuma a zo a yi aure daga baya a zo ana kuka da kai cewa kai kana da masaniya Akan cewa mutumin nan ba na kirki ba ne, kuma aka nemi shawararka kuma ka ɓoye. Shi yasa aka ce wajibi ne a nan ba ɓoyewa. Wajibi ne kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai lokacin da Fadimatu binti Qais ta nemi shawararsa game da cewa wanda suka fito neman aurenta akwai Abu Jahamin, akwai Muawiyatu. Kaga manzon Allah sahabbansa ne masu daraja masu girma, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ji nauyin ya goya mata gaskiya game da abin da ya sani game da waɗannan sahabbai nasa ba, cewa Abu Jahamin baya sauke sanda daga kafaɗa. Wannan kinaya ce ta duka, domin wata ruwayan da wasu fassara shi da cewa matafiyi ne kullum yana rataye da sandarsa ya tafi kasuwanci, wato baya zaman gida. Amma wata ruwayan ta bayyana cewa abin da ake nufi da baya sauke sanda daga kafaɗa mai yawan dukan mata ne, saboda haka zaki sha duka. Sannan kuma ya ce Mu'awiya shi kuma talaka ne ba shi da kuɗi. To kaga ya gaya mata gaskiya game da abin da ya shina ga wannan sahabbai cewa ga halin da suke ciki. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ta auri ko ɗaya daga cikin su, ya ɗauko mata wani mijin ya ce ta auri wancan. To kaga addinin nasiha. Addini dama gyara ne da kuma yin abin da ya kamata.
To kamar in aka tambayi mutum ya yi bayani a game da wani ɗin, gashi shi wannan ɗin dai wanda aka tambaye shi ya bayani a kansa ɗin mutumin kirki ne. To amma kuma akwai wani rashin jituwa haka a tsakaninsu, sai ya yi amfani da wannan damar ya ɓata shi, shi kuma kamar yaya girman laifin yake kenan?
To nan cin amana ne, domin ya ci amana kuma ya yi rashin gaskiya, ya yi zalunci. Dama shi sa aka ce ilimi da adalci shine zaman lafiya, jahilci da zalunci su ne rigima. Ilimi shine ka faɗi abin da ka sani, adalci kuma ka faɗe shi yadda yake, kada ka ƙara kada ka rage. Saboda haka wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada wato rigimarku da rashin fahimtar ku da juna da mutum ya sa ba za ka yi musu adalci ba. Ku yi adalci shi yafi kusa da tsoron Allah. Saboda haka ko da mutum akwai rigima da rashin fahimtar juna tsakaninku da shi, ko da ƙiyayya ko da gaba, aka zo aka tambaye ka gaskiya kuma ka san mutumin kirki ne, to ka gaya musu gaskiya, na san shi mutumin kirki ne duk da ba ma shiri da shi, amma ku ba shi ku, na san ba zai ci amanarta ba. To abin da ake buƙata kenan. Sannan kuma kada ka faɗi abin da yake ba na gaskiya ba, kamar ka ce to ai tun da aure ne ƙara kawai ce a yi, ka zira uban ya ce a yana da kirki, sai kuma ya aura masa yarsa ya ga ba shi da kirki, in an magana ka ce ai saboda na ga aure ne, to wannan ba daidai ba ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wannan bayani halayen waɗancan sahabbai domin waccan mata ta san me take ciki. Kuma kaga a can Ummu Salama ta yi bayani ita kuma game da yanayinta da halinta, domin Annabi ya san wace iri zai aura, kada sai an yi aure ga tana da 'ya'ya da yawa ko tana da shekaru da yawa ko kuma tana da tsananin kishi, ya zama cewa ba a samu fahimtar juna ba.
Na'am, amma idan akramakallah ba a tambayi mutum ba, shi kuma mutumin nan ya san cewa yana da wani abu da zai iya faɗa a kansa wanda in bai bayani ba illa ce haka, zai iya wanke kafa ya je ya kai wannan rahoto ko kuwa?
To idan mutumin yana da alaƙa da iyayen yarinyar, to yana iya yin haka, domin kaga shi ma juz'i ne da in matsalar ta taso za ta shafe shi. Kamar wanta ne ko ƙaninta, shi ba nemi shawararsa ba, ko ɗan uwanta ne, amma ya san wanda za a ba ɗin nan ba na kirki ba ne, to yana iya zuwa ya hana. Ko yana ɓangaren mijin ya san halinsa, kuma watakila cikin alfarmar da za a yi masa a bashi har da shi aka duba, kuma ya ga cewa ba a tambaye shi ba, amma ya san halin ba na kirki ba ne, ta a nan wajibi ya bayyana. Hakanan ya zama babban mutum ne a cikin al'umma wanda in rigima ta taso kansa za ta dawo, kamar limamin unguwa ne, kowa ya iya kiransa ce to ko ya koyi muku bayanin yanayinsa? Bai ba, to ku je ku yi bincike, kada sai kun yi kuma ku zo ku ta kawo mana ƙara, mu ko mun sani ba mu gaya muku ba. To a nan shi ma ana iya neman bayani, amma kawai can kana gefe babu ruwanka ba a neme ka ba, to ka ja bakin ka kai shiru. Domin ana iya yin auren daga baya kuma a samu fahimtar juna, a samu gyara. Saboda haka kuma kai ma ba a tambaye ka ba waye kai ka, munafunci kenan da gulma. Tunda ba a sa ka ba kuma abin ba zai shafe ka ba, to babu ruwanka. To idan mutum duk ya gama wannan, to sai abubuwa guda biyu su ne zuwa zance, wanda mun yi bayani cewa ina ya kamata a jikin mace mutum ya gani, ko wace irin shiga mace ya kamata ta yi lokacin da aka zo zance gurinta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama ga wanda zai aure ya je ya ga matar, Shi yasa Allah ta'ala ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallama la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Ce baya halatta a gare ka wasu mata bayan waɗannan matan naka. Kuma kada ka musanya da wasu mata ko da kyansu ya ƙayatar da kai. Kaga ashe kenan kyau yana cin abin da yake ƙayatar da namiji a wajen aure. To kuma ba za a san mace tana da kyau ba sai an ganta tukunna ko? Ko an samu labarin ta kuma a tarar yadda aka ba da labarin haka take. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hadisin Abu Hurairata yake cewa na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum ya zo ya bashi labari cewa ya auri wata mata daga cikin matan Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ganta kafin ka aure ta? Yace a'a. Yace to je ka ka ganta, domin a cikin idon matan Madina akwai wani abu, suna da ɗan idon su ya ɗan wurkile haka mafi yawan su. Da ka ce ka je ka ganta tukun. To kaga zai ga idon har cikin idon ta aka ce ya gani, kamar da yazo a cikin Sahihu Muslim hadisi mai lamba ta 1424 da kuma ruwan Imam Nasa'i. Hakanan ya zo a hadisin Jabir yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ɗayan ku zai auri mace ya samu iko ya ga abin da zai ja hankalinsa zuwa ga aurenta to ya aikata. Ma'ana ta caɓa kwalliya shi kuma ya je zance. Wannan ranar ba rana ce ta a rurrufe komai, a sa hijabi, a sa niƙabi, a sa safa hannu da ƙafa. To me zaka gani? Kaga ai baka ga komai ba, kuma an aure duk cire waɗannan abubuwan za a yi. To kaga idan kuma kaga wani abu akasin abin da kake zato, to kaga akwai matsala. To da haka wannan hadisi yana ba da dama ga iyaye su shirya 'yarsu lokacin da za a zo neman aure, ba wata yi tsirara ba, amma ta yi shiga dai wanda ke nuna cewa za a iya ganin tafin hannunta da fuskarta da wasu ɓangarori na jikinta wanda ba al'aura ba, wanda za su ƙara wa mutum nutsuwa cewa an yi aure ta ma ya san me ya aura. Wannan hadisin Abu Dauda ne da Ahmad da Hakim da Baihaqi.
Kenan a ranar farko za ta yi haka ko kuwa duk sanda zai zo?
A'a, ai in ta so ɗaya shi kenan magana ta ƙare. In kuma tana yi kullum ai kuma sai ya zama wani abu daban. Haka ne ya zo a hadisin Sahal bin Sa'ad, wanda shine hujja ta huɗu na masu cewa a ga mace kafin a aure ta. Cewa wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulallah, na zo ne domin in bayar da kaina gare ka in kana so na. Sai annabi ya kalle ta, ya ɗaga kansa ya saukar, sai kuma ya sunkuyi da kansa. Kaga ya kalle ta, ya ga in ta masa to in ba ta masa ma da ya ganta. To sai ya shiru. To wannan shirin sai sahabbai suka ɗau inkiya cewa shi fa annabi baya so, ko kuma ba ta masa ba, ko ba zai aure ta ba, ko bai shirya aure ba. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, in baka da buƙata ni ina son ta. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5126, Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1425. To sannan hujjarsu ta biyar cewa Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min an nuna min ke a bacci na, mala'ika ya zo da ke a jikin wani yanki na alhariri, wani hankici na alhariri, aka zana hoton Nana Aisha aka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ke nuna kenan ana iya ɗauko hoton mace a nuna wa mutum ya ganta a hoto kafin su fara haɗuwa. Shi ma ya ba da hotonsa a kai mata ta fara ganinsa kafin su fara haɗuwa. Shi kansa hoton zai rage wani abu, musamman an ɗauke shi yadda ya kamata. Akwai hoton da kuma ake ƙara mutum fari ko a ƙara ka ce a ɗauke ka yadda kake a jikin hoto a kai mata. Ita ma kar ta yi shafe-shafe da zai ɓoye wani abu nata, ta ɗau hoto yadda take ta nuna mata. Wannan zai rage hanya. Saboda wannan hadisin na Nana Aisha cewa wato an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita a mafarki, mala'ika ya zo da ita a jikin wani yanki na alhariri, sai ce wannan ita ce matarka. Ice da na buɗe wannan yanki sai na ga surar ki ce, na ga ke ce. Sai ce to wannan in daga Allah ne to Allah zai zartar da shi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari rawaito shi mai lamba ta 5125, haka Muslim ya rawaito shi. Abin da yasa aka ce mutum ya ga mace saboda a samu nutsuwar zuciya, a samu kwanciyar hankali idan an ga juna. Shi yasa idan mutum bai ga mace ba kaga ya aure ta, za a iya kuma ganin ta daga baya kuma ya ga wani abu a cikin siffofinsa, ko ita ta ga wani abu bai mata ba. Alhalin kuma gashi an riga an yi aure. To haka na hadisin Mughirah bin Shu'ba, shi ma ya nemi auren wata mata bai ganta ba ma. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce je ka ka ganta, domin shi ne ya fi cancanta Da ya dawwamar da alaƙa a tsakaninku. Saboda haka in baka ganta ba akwai matsala. Shine ya je ya ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ganki, kuma ya je ya ganta din, hakan ne kuma ya jawo alaƙa ta zamo ta aure ta yi ƙarfi tsakaninsu.
Na'am.
To me ya kamata a gani? Wannan shi ma tambaya ce. Menene abun nan da shari'a ta ce a gani game da mace, tunda ya halatta a ga matar da za a aura? To da ina da ina da ina ya kamata a gani?
Na'am.
Nan ne aka samu maganganu guda huɗu daga malamanmu na musulunci, Allah ya saka musu da alheri. Malaman farko suna cewa ba zai kalli komai a jikinta ba sai tafin hannunta da shatin fuskar. Da haka ta nemo hijabi burgujeje ya rufe mata dukkan jikinta, inda kaɗai za ta fito da shi ga mai neman aurenta shatin fuskarta da kuma tafin hannunta.
Na'am.
To kaga tunda ya halatta a ga shafin fuska kenan da adon da za a wa fuskar. Jambaki ne, jagira ne, hoda ce, duka dai abin nan ne. Hannunta kuma tunda an ce za a ga hannunta, kaga ya haɗa da zobanta da kunshinta da za a iya gani.
Na'am.
To suka ce wannan shine abin da Malam Abu Hanifa da Malikiya da Shafi'iya da ma wasu daga cikin Hanabila suka kawo cewa domin fuska shi yake nuna kyan mace, hannunta kuma shi yake nuna yanayinta na shekaru ko na rashin shekaru da sauransu, ko na wahala aiki ko makamantan wannan.
Na'am. Na'am.
Saboda haka suka ce an ga wannan ya isa. Kai mai zance iya abin da za gani kenan.
Na'am.
Malamai na biyu suka ce abin da ya halatta mutum ya duba zuwa ga mace abin da dama aka saba gani yau da gobe ko ya fi bayyana yau da gobe, ko abin da zai nuna wannan, kamar suka ce kamar wuyanta, kamar hannunta da ƙafafuwanta. Wannan shine mazhabar da Ahmad bin Hanbal almajiransa suna kan wannan mazhaba. Suka ce saboda haka iya abin da mutum zai gani kenan hannayenta da wuyanta da ƙafafuwanta.
Na'am.
Suka ne domin ado daga Abi Ja'far al-Baqir yake cewa lokacin da Sayyidina Umar ya nemi auren ƴar Sayyidina Ali tana ƙarama, sai aka ce wa Sayyidina Umar ai ƙarama ce. Sai aka ce Sayyidina Umar to ko baya so ya baka ne, ya ce ƙarama ce. Sai Sayyidina Ali ce to zan turo maka ita ka ganta, idan ka yarda shikenan zaka aure ta a haka, to shikenan na baka ita ta zama matarka. To shine ya aiko ita wato ƴar Sayyidina Ali, ƴar Fatima, wanda wannan surukayya ce ta faru tsakanin Sayyidina Umar da Nana Fatima.
Na'am.
Ka san ƴaƴan Fatima akwai mata, ba Hassan da Husaini ne kawai Fatima ta haifa ba, ƴaƴa biyar ta haifa.
Na'am.
Saboda a cikin su akwai mata, mata kuma ɗaya Sayyidina Ali ya aurar da ita ga Sayyidina Umar, har ta haifa Sayyidina Umar ƴaƴa guda biyu, wanda shi ya bayar da jikokin Nana Fatima a gidan Sayyidina Umar guda biyu.
Na'am.
To wannan shi ma wato hujja ce na cewa wato za a iya turo yarinya mutum ya ganta in yana son ta shikenan. Na uku waɗanda suka ce abin da kawai za a gani ko ina ma za a iya gani a jikin mace in banda al'aurarta, wanda Malam Auza'i shine kaɗai yake da wannan ra'ayin.
Na'am.
Sannan wasu ma suka ce ko ina ma za a gani a jikinta duka. Wannan shine mazhabar Malam Ibn Hazm, Malam Dauda Az-Zahiri da Malam Ibn Hazm, da kuma wata riwaya ta uku daga Imam Ahmad, wanda dai wannan wato sun buɗe da ƙofa da yawa, waɗancan sun tsuke da yawa. Abin da za mu ce kenan dangane ga kallon mace a lokacin da za a aure ta, malamai sun faɗi maganganu huɗu.
Na'am.
In mun kasa su kuma kashewa na hankali, za mu ce wasu sun tsuke da yawa, wasu sun buɗe da yawa, wasu kuma sun yi tsaka-tsaki.
Na'am.
Da haka ba za mu ɗauki ra'ayin wanda suka buɗe da yawa ba, irin su Malam Dauda da Malam Ibn Hazamin, wanda suka ce mace ta yi kowace irin shiga ta fito kowane irin yanayi in dai har aure aka zo, domin mutum ya ga tsawonta, ya ga faɗinta, ya ga farinta, ya ga duk jikinta. To wannan kuma in aka ba da dama kuma ya gani baya so ya tafi fa. Kaga ya gane mata al'aura a banza, ya gane mata tsiraici a banza, ya gane mata kwalliya a banza.
Sai kowa ma ya zo.
Sai kowa ma ya zo ya ce aure kashi sai ya ga jikinta kuma ya fita ya ce kaza. Saboda haka wannan ƙaulin nasa ba a aiki da shi.
Na'am.
Sannan na biyu, malaman da suke ganin kuma a tsuke abin kawai iya fuska kawai da hannu. To kaga fuska da hannu ba ko da yaushe dama a waje ma akan titi ma ana ganin fuskan mata da tafin hannun nasu. To kaga mai aure shi ba a ƙara masa wani abu ba akan abin da kowa yake gani a waje.
Na'am.
Don haka ƙaulin tsakiya na cewa ta ɗan yi shigarta ta al'ada kamar yadda suke sa atamfa da mayafi da zani, kaga wannan ai shiga ce ta al'ada. Saboda haka in ta yi haka mutum zai iya ganin yanayinta kuma zai iya ganin kwalliyarta da yadda take.
Na'am.
Kuma abin da yasa aka ce mace wato a saci ganinta, in ka ce zaka zo zance ai gyarawa za ta yi. Amma in baka ce zaka zo zance ba kawai ka faɗo, to zaka iya sanin haƙiƙaninta.
Dan wata da an ce gawa ne ya zo, sai ga ana ta guje-guje a je a yi wanka, a gyara, a yi kaza. Ashe ka ga ba ko da yaushe take wankan ba, ba ko da yaushe take tsaftar ba, sai ta ji an ce za a zo. Saboda haka yasa ake son mace a fahimce ta a haka, kuma a gane ta a haka, kuma a yi mu'amala da ita a haka.
Na'am. To Allah ya sa mu gane ya kuma datar da mu fahimtar daidai, amin summa amin. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan lawan shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد